Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani shirin kafar sada zumunta na Muryar Arewa TV. Kamar kullum dai, sunana Abdulsalam Idris, wanda aka fi sani da Shauƙi ne. Kamar kullum, wannan shirin yana bibiyar abubuwan da suka fi shahara a kafofin sadarwa ko kuma labarai kai tsaye daga kafofin sadarwa. A wannan satin shirin ya zo muku da labari ne kai tsaye daga shafin kafar sada zumunta na TikTok. Shafin TikTok ya ce ya goge bidiyoyi sama da miliyan 2.100 a wata shidan farko na shekarar 2024 a Najeriya saboda saba ƙa'idojinsu. Kamar yadda rahoton tabbatar da bin ƙa'idojin kafar ya bayyana a ranar Talata, ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin tsaftace kafarsu. Bincike ya nuna cewa kaso 99.1 na bidiyoyin da aka cire, an cire su ne tun kafin a kawo ƙararsu. Kaso 90.1 na waɗannan bidiyoyi an cire su ne a cikin awa 24. Kamfanin kafar sada zumunta na TikTok yana cire waɗannan bidiyoyi ne don bin ƙa'idoji da kuma tsaftace kafar. Sai dai waɗannan bidiyoyi da aka cire a kafar ta TikTok ba su kai kaso 1 na cikin 100 a cikin bidiyoyin 'yan Najeriya ba waɗanda suke sun saba ƙa'idoji. To, laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin kafar sada zumunta na Muryar Arewa TV. Domin bibiyar wannan shirin da wasu shirye-shiryen, za ku iya bibiyar mu a kafofin sadarwa irin su YouTube, Facebook da TikTok, kai da Instagram a Muryar Arewa TV. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulsalam, wanda aka fi sani da Shauƙi ne.